Danna like, sannan subscribe, sa'an nan ƙararrawa domin kasancewa tare da mu. Alamomin kamuwa da so tun kafin a furta wa juna. Kamar yadda masu iya magana suka ce, so baya ɓoyuwa, tabbas haka ne, domin da zarar so ya fara shiga zuciya, sai kuma gangan jiki ya fara nuna wasu ɗabi'u da alamomin na so ko na amincewa. Ga wasu daga cikin alamomin kamuwa da so kamar haka. Na ɗaya, burgewa. Da zarar ka ga budurwa tana burge ka ko saurayi yana burge ki haka kawai, ko don wani abu kamar ƙoƙarinsa, kyansa, kwalliyar, tarin iliminsa, to hakan alama ce da ke nuna cewa zuciyarka ko zuciyarki za ta iya amsar soyayyarsa. Na biyu, yawan satar kallon juna idan an haɗu. Da zarar so ya fara processing a zuciyar saurayi ko budurwa, sai ka ga ana jin kunyar juna ko da ba a furta wa juna kalmar so ba, musamman ma ga 'yan mata, 'yan matan ma wacce ba ta taɓa soyayya ba. Kunya kan sa ta kasa sakewa a gun wanda ta gani take so su fara soyayya. Takan kasa haɗa ido da shi, haka shi ma yakan ji kunya a yayin da suka haɗa ido. Sukan kau da kai da wuri da zarar sun haɗa ido, musamman ma mace takan yi ƙasa da kanta cikin kunya. Wata idan ta san za ku haɗu kuma ido da ido, to takan canja layi ta bi ta wani layin. Amma idan soyayya ta ƙullu kuma a wannan yanayi, ba za ta canja hanya ba, sai dai in ba ta yi kwalliya ba ko ta hango wanda zai mata wasa a gun, ita kuma ba ta so. Amma idan ta san za ta shige sau 10 ba tare da ka ganta ba, ita ba za ta damu ba. Na uku, fargaba da zarar an hango juna ko kuma sa'ad da aka ambaci juna. Ita ma alama ce da ke nuna so na dab da ƙulluwa. Na huɗu, son jin labarin abin da ake so a koda yaushe a gida da waje. Haka ma alama ce ta so. Na biyar, yawan ba da labarin saurayi ko ambatonsa, musamman ma ga aminanta ko 'yan ajinsu. Na shida, yawan tunanin wadda za a so. Da zarar so na son kama zuciyar mutum, yakan haifarwa da zuciya tunani sosai matsananci. A wani lokacin tunanin ya haifar da farin ciki, domin zai raya ma, ai wacce za ta so ni don ina da kaza da kaza, ita kuma na ga alamar tana so na. Haka za ka yi ta kawo dalilai na tunaninka har sai ka gamsar da kanka za ta so ka, sai ka ji farin ciki. A wani lokacin kuma so sai ya sa ma tunani mai zafi da shakka. Anya kuwa za ta so ni? Na ga fa tana tsayawa da wane, kai dukkan alamu wane ya sace zuciyarta, zai yi wuya ta so ni. Haka ita ma macen za ta yi ta yin tunani mai zafi da mai daɗi, duka alama ce ta so ya shiga zuciyar mai wannan tunanin ko kuma yana daf da shiga. Na bakwai, son ƙulla alaƙa ko mutunci. Da zarar so ya shiga zuciya ko ya fara, sai ka ga ana girmama juna da tausayin juna da son wani abu ya haɗa ku gu ɗaya. Misali a school, son a haɗa ku group assignment ɗaya, ko a ma'aikata a haɗa ku duty ɗaya a lokaci ɗaya da sauransu. Waɗannan su ne yawanci alamomin da suke sanannu da ke nuna so ya kama mutum. Amma waɗannan alamomin An fi samun su ga ƙananan 'yan mata yawanci, waɗanda ba su fara soyayya ba ko ba su daɗe da fara soyayya ba. Manyan 'yan mata kuwa ko na zamani idan suna son ka, to suna nuna ma so ta hanyar kyautata ma, kamar yi ma wani abun kirki, son hira da kai, son tafiya tare da kai, yin kwalliya don kai, yi ma hidima, goyon bayan ra'ayinka a gun aiki ko sukul da dai sauransu. Ƙaramar mace idan alamomin farko da na faɗa suka faru, to alama ce ta so na gaskiya. Amma idan babbar budurwa ta nuna ma waɗancan halayen na farko, to wata alama ce ta tana so ta yaudare ka, ko kuma inda take rayuwa ba maraya ba ne. Dukkan waɗannan alamomi na so sukan faru ga budurwa ta kuma bar abin a ranta ba tare da ta furta wa saurayi tana son sa ba, har sai ta ga ba sarki sai Allah, wato ya kasa ganewa. Sa'an nan ta fara faɗa wa ƙawayenta da wayo har labari ya same shi. Shi kuwa namiji a mafi yawan lokuta da zarar yana son mace yake sanar da ita ko ya sa a faɗa mata, saɓanin su mata. Ita ƙaramar budurwa idan ita ta fara nuna ma so sai ka amince, to takan saki jiki da kai da wuri, ku yi soyayya sosai ba tare da ta baka wahala ba. Amma idan kai ne ka fara ganin ta kace kana son ta, to fa sai ta baka wahala, ko da tana son ka sai ta daina bi ta inda kake, sai dole jin kunyarka. Wata har fuskarta za ta na ɓoyewa in ta ganka, takan kasa tsayawa da kai har ka kama shakka ko son ka ne ba ta yi. Amma da ka ci gaba da nuna mata soyayya, za ka ga ita ma tana sakin jiki da kai har ta zama kai kaɗai ne a ranta. Soyayya da ƙaramar budurwa akwai shaƙuwa sosai, musamman in ka iya sace zuciyar yarinya. Yarinya takan yi ma makauniyar soyayya. Domin ita a wannan shekarun nata zuciyarta cike take da soyayya, musamman ma a ce saurayin mai ungo ne, shawa kan ƙaramar budurwa. To 'yan uwana, nan ne ƙarshen bidiyon. Idan ya burge ku, kada ku manta like da share domin 'yan uwa su amfana. Kuma ku taɓa subscribe domin samun irin waɗannan.